In dai za ka daure ka yi wannan sirri na wannan salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam ka riƙe, to in dai arziki ne sai ka shahara, sunanka sai ya shahara alfarman Annabi sallallahu alaihi wasallam. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman tamma ala sayyidina Muhammadu allazi tanhallu bihi al-uqad wa tanfariju bihi al-kurab wa tuqda bihi al-hawa'ij wa tunal bihi ar-raga'ib wa husnal kawatim wa yustasal gamam bi wajhihil karim wa alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafsin bi adad kulli ma'lumin lak. Salatan taftahu lana abwabar rida wat taysir wa taghliqu anna abwab ash-sharr wat ta'sir wa takunu lana biha waliyan wa nasira. Anta waliyuna wa maulana fa ni'mal maula wa ni'man nasir. Ya yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake haɗuwa a wannan channel namu na Ajaibul Asrar. Kar a manta, in yau ne farkon haɗuwanmu da kai, da yin subscribe, liking, sharing zuwa ga 'yan uwa don al'umma su amfana. Afwan. Afwan. In kuma tuntuni muna tare, to barkanmu da sake haɗuwa a wannan channel namu mai albarka. A yau mun zo muku da wannan fa'ida mai matuƙar daraja da girma da muhimmanci, fa'ida na salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda salatin Annabi, wato girman salatin Annabi ya kai inda ya kai. Dan Allah yake cewa inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allah ne yake cewa lallai shi da mala'ikun shi suna ma wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam salati, sannan yake gayyato mutanen ma da ya gayyato, ya ayyuhal lazina amanu, in dai ka kasance ka yi imani to fa ka zo ka yi ga wani garaɓasa, wanda wannan sirri na salatin Annabi garaɓasan shi ya wuce duk yadda mai tunanin mai tunani, tunanin duk wani mai tunani da hangen duk wani mai hange. Salatin Annabi, in dai ka tsinci kanka a mai yawaita ma Annabi salati sallallahu alaihi wasallam, to ka zama mai yawaita godiya ga Allah dan ya baka baiwa babba wanda har abada ba za ka taɓa samun kuma irinta ba. Saboda salatin Annabi, to ban san ma ya zan kwatanta abun ba, amma dai duk wanda ya riƙe salatin Annabi, ahalin salatin Annabi sun san darajar salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana na ce ahalin salatin, ma'ana wanda suka riƙe salatin ya zama musu jini da jiki. To wannan salati, duk wanda ya riƙe wannan salati na wannan fa'ida da za mu bayar, to wallahi, wallahi, wallahi hankali ba zai ɗauki abin da zai riska ba, sannan kunne bai taɓa ji ba, sannan shi bai taɓa tunano wannan irin abu da zai riska na arziki ba. Gaskiya duk wanda ya riƙe wannan sirri ya dawwama a kai, wallahi shi kaɗai shi zai iya ba da labarin irin alkhairi da ya shiga a rayuwar shi daga fara wannan sirri. Wannan sirri na wannan salati, wannan salati ita ce wanda muka kawo kwanan nan dai muka yi bayani a kai. Yau ita ma muka sake dawowa, ma'ana salatin nariya muka yi bayani, ana ce mata salatul tafrijiya, ana ce mata salatul qurɗubiyya na Imamu al-Qurtubi, na Imamu al-Qurtubi, wanda a wani ƙaulin an ce talaqaha, ya sami wannan salati ne daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To ala ayyi halin dai wannan salati ta yi fice.
Inda muka bayani wajen yaye duk wani baƙin ciki, sannan ga jalabi, tana da ƙarfi akan jalabi wannan salati. Afwan, tana da ƙarfin gaske akan wannan salati. Ƙarfi, tana da ƙarfin gaske fiye da yadda duk wanda mai tunanin tunani. Wanda za mu kawo asararanta insha Allahu, za mu ci gaba da kawowa, wanda nan gaba ma ina tunanin wani fa'ida za mu kawo ne akan wannan salati. To duk wanda ya riƙe wannan salati akan arziki da samun buɗi, to wallahi ba dai sai na ta tsaya ina ta wannan ba, amma duk abin da kake so ka riska na kuɗi kuma ka riƙe wannan salati, insha Allahu za ka riska. Duk abin da mutum, sai dai dama kowa da irin jalabin shi, dan za ku iya zauna ku ja jalabi iri ɗaya, to ka ga kowa da irin buɗin da zai samu. Wani ya ja jalabi, za ka ga kujeran hajji ne suke ta shigowa. Wasu to dai kowa da irin yanayin shi. To kuma wani lokaci ya danganta kai ma da wani iri ne, sannan wasu irin mutane ne da kai. Eh, wasu irin mutane ne da kai. To haka abin yake, kowa da irin buɗin da Allah ya mai a rayuwa, kowa da irin jalabin shi. To wannan salati ita ce salatin kamar haka: Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli salatan kamilatan wa sallim salaman tamma ala sayyidina Muhammadin lazi tanhallu bihil uqad wa tanfarij bihil kurab wa tuqda bihil hawaij wa tunalu bihil raga'ib wa husnal kawatim wa yustasqal gamam biwajhihil karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafsin bi adad kullu ma'lumin lak. To iya nan ne salatin ƙarashe wanda muke yi, wannan duk idafa ne da muke cewa salatan taftahu lana abwabal khairi wat taysir wa taghliqu anna abwabal sharri wat ta'sir da dai sauransu. Iya daidai yadda muka ja a farko, iya nan ne salatin ya ƙare. Sauran da muke in za mu buɗe karatu wannan fa'idoji muke fara da shi, wannan idafa ne, idafa ne. To duk wanda ya riƙe wannan salati ƙafa 1000 kullum, ka riƙe wannan salati ƙafa 1000 kullum, wallahi ni ban san, baran iya ce ma ga irin abin da aka samu ba, amma abin da kawai na sani, na san ba za ka taɓa tunanin abin da za ka riska ba, saboda girman shi da darajan shi akan duk wani arziki da kake nema. Sannan ba za ka taɓa tunanowa ba. Sannan ga buɗin duniya, ga buɗi na lahira. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya mai salati ƙafa ɗaya, Allah zai mai 10. Duk wanda ya mai 10, Allah zai mai 100. Duk wanda ya mai 100, Allah zai mai 1000. Duk wanda ya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam salati 1000, to za su shiga, zai shiga, wannan bawan Allah zai shiga aljanna kafaɗa da kafaɗa da Annabi sallallahu alaihi wasallam. To kuma an ce dama tun ma farko a salati sai dai kai ka ce ma Allah ya ma Annabi salati irin salatin, amma dama mutum ma bare iya yi ma annabin salati ba. Kullum lokacin da mutum zai yi, in aka ce zai yi salatin Annabi, Allahumma salli ake cewa, Allah kama annabin nan salati. To in kai aka ce duk lokacin da kai Allah zai ma 10, to wannan fa Allah ne ya maka wannan salati. Sannan kuma in kai kawai kayi wannan an rubuta Allah ne ya ma, to wa ya san darajan salatin Allah? To dai gaskiya kawai abin da zan ce, kar in tsawaita magana, Duk wanda ya riƙe wannan sirri, wallahi sirri ne ga wanda ya daure shi zai more. Wallahi wanda ya daure shi zai more akan wannan sirri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.